Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah wa ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a kashi na biyar cikin wannan shiri namu da muka yi wa take da addu'a babban sirri. A yau, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani ne akan lokuta da halaye ko yanayi da ya fi dacewa mu yi addu'a a cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala yana amsar addu'ar bayi a kowane lokaci. Babu shakka yana daga cikin sirrin samun biyan buƙata shine mai addu'a ya san lokacin da ya fi dacewa da kuma yanayin da ya fi dacewa ya roƙi mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Lokuta na musamman, halaye na musamman da ya dace mu yi addu'a a cikinsu suna da yawa. Daga cikin abin da malamai suke ambatawa shine lokaci na farko, kashin ƙarshen dare. Wato idan ka raba ko ka kasa dare kashi uku, to sai ka ɗauki kashi na ƙarshe. Hadithi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan sauko daga al'arshi zuwa sama ta ɗaya, wato sauka wadda ta dace da buwayarsa da izzarsa subhanahu wa ta'ala, yayin da ya zamanto kashi ukun ƙarshen dare shine ya yi saura. A wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala zai rinka cewa, waye zai kira ni in amsa mashi, waye wanda zai roƙe ni in ba shi abin da ya roƙa, waye ke neman gafara in gafarta mashi. A riwayar al'imamu Tirmidhi kuwa ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfil layl al-akhir. Lokaci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi kusanci da bawansa shine wato a yankin dare na ƙarshe. Don haka duk wanda ya samu dama a cikinku na ya kasance yana ambatan Allah ko yana addu'a a wannan lokaci, to ya yi ƙoƙari ya aikata haka ɗin. Al'imam Abubakar Ibnu Abi Dawud as-Sijistani yana faɗa a cikin Ha'iyya cewa wa qul yanzilul jabbaru fi kulli lailatin bila kaifa jalla al-wahidil mutamaddahu ila tabaqi ad-dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnihun khairan wa rizqan fayamnahu ko fayumnahu روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. Ma'ana dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan sauko saman duniya a kowane dare sauka da ta dace da izzarsa da buwayarsa, ya sa a buɗe ƙofofin albarka da alkhairi na sama, yana cewa akwai mai neman wata biyan buƙata in biya masa, akwai mai neman gafara in gafarta masa, kamar yadda hadithai suka tabbatar. Lokaci na biyu daga cikin lokuta mafiya tsada da ya dace mu san su kuma mu ribace su shine wato tsakanin kiran sallah da tayar da iƙama. Ya tabbata a hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a'u la yuraddu bainal adhani wal iqama. Addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da tayar da iqama to ba a maido ta, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Lokaci na uku shine wato wata sa'a ko wani lokaci a ranar Juma'a, a kowace Juma'a kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Yana faɗa kamar yadda sahabi Abu Huraira ya ruwaito, kamar yadda al'imamu Muslim da su al'imamu Ibn Majah da al'imamu Ahmad suka fitar a cikin littafansu na sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna fil jumu'ati la sa'atan, hakika a cikin kowace juma'a akwai wata sa'a, akwai wani lokaci wanda mutum ba zai dace ba, wato la yuwafiquha abdun muslimun, wani bawa musulmi ba zai yi kicibis ya dace da wannan lokaci ba, yas'al Allah fiha khairan illa atahu iyahu, yana roƙon Allah madaukakin sarki wani alkhairi na duniya ko lahira face Allah zai bashi abin da ya roƙa. Malamai sun ta tattaunawa to wane lokaci ne a ranar Juma'a, maganganu da yawa, amma abin da malamai suka fi rinjayarwa kuma suka ce ya fi inganci shine cewa lokacin ana samun shi bayan sallar la'asar zuwa lokacin da rana za ta yi gurubi, wato za ta faɗi. Lokaci na huɗu shine yayin da mutum ya yi sujuda. A lokacin da kake cikin sujuda, to wannan lokaci ne mai tsada, ko hali ne ko yanayi ne mai tsada da in ka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala zai amshi addu'arka a wannan lokaci. Sahabi Abu Huraira ya rawaito hadisi kamar yadda al'imam Muslim ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa akthiru addu'a. Lokacin da bawa ya fi kusanci da ubangijinsa shine a lokacin da ya yi sujuda ko a lokacin da yake halin sujuda. Don haka ku yawaita addu'a, ku yawaita roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Lokaci na biyar daga cikin lokuta masu tsada da ya dace mu rinƙa ribata a yayin addu'a shine yayin da mutum yake tsayuwar Arafa, musamman wanda ya samu damar sauke farali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce yake cewa mafi alkhairin addu'a addu'ar ranar Arafa. Sannan ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi alkhairin abinda na faɗa ko abinda na yi addu'a da shi da ni da annabawa da suka zo kafin ni, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan sai lokaci na shida wanda shine na ƙarshe da za mu ambata a cikin Ramadan. Lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai tarin alkhairai, lokaci ne mai falala da ya kamata wanda yake da buƙatoci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya dace ko kuma ya nace da addu'a a cikinsa, musamman kuma ya yi ƙoƙarin ribata ko dacewa da daren Lailatul Qadari, wannan dare na musamman wanda yin ibada ko aikin alkhairi a cikinsa shi ya fi alkhairi sama da ibadar wata 1000. Wallahu ta'ala alamu bis-sawabi wa ilaihi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.